لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافير الجمعة 21 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu, ayyuka na zuciya wanda suke wajibai. Muna cikin kuma wajibi na farko shine at-tafakkuru, tunani. Tunanin nan ibada ne na zuciya, dan da zuciya ake yin tunani, kuma wajibi ne. To shine malamin yake ta jero mana inda ya cancanta daman a yi ma tunanin, dan mun yi jawabi akwai inda bai kamata ka rinka tunani a kansa ba, abin da ya shafi duniya da ainihin sharholiya ta duniya da shauransu. Wannan abubuwa da ya shafi lahira da irin abubuwan da Allah ya kira mu mu rinka tunani a kai, to shine malamin yake ta jero mana dan ya dan baka haske a kai, kai kuma yake ta faɗaɗawa. Ina za mu tashi? Fanzur la'ana ila zahir insani ko wa ba farji il'ana ila nudufati. Naga wajen duk shine yake jero ma tunanin da ya kamata ka rinka yi, yake dan baka haske. Waɗannan tunaninnika suna da kyau ba da haske a kansu. Shine yake cewa farji il'ana, a yanzu yanzu ƙara komawa ilan nudufa, zuwa ɗigon mani ɗin nan, an gane, mai kamar majina. Wa ta'ammala halaha, ka rinka lura da halinta awwalan, tun a farko. Wa ma sarat ilaihi thaniya, ka tana ba kai da kanka kana ganin ta, za ka ga majina ce malam, ga ta nan kwabalbal, amma kuma kai nazarin yadda ta koma saniyan na biyu. Wa ta'ammal, ka lura, annahu, cewa lamarin da sha'anin, lawujta ma aljinnu wal insu, da mutane da aljanu za su haɗu baki ɗayansu, ala an ya haliku, akan su halitta lin nudufa, ga ita wannan nudufa ɗin, ɗigon maniyin nan, a ce su halitta mata sam'an ji, aw basaran, ko su halitta mata gani, aw aqalan, ko su halitta mata hankali, aw qudratan, ko su halitta mata iko, aw ilman, ko su halitta mata ilimi, aw ruhan, ko su halatta mata ruhi, kai aw ya khaliqu fiha azaman, ko a ce da za su haɗu gaba ɗaya su halatta mata ƙashi, aw arqan, ko jijiya, aw asaban, ko ɓargo, aw jildan, ko fata, aw sha'ran, ko gashi. Hal ya qadiruna, shin za su sami ko ala zalika kan haka? Baka taba ji ba, baka taba ji ba. Dan da yanzu duk inda turawan nan suka kai ƙarshe ko wajen bincike, da sun yi, da sun ɗauko wannan ɗigon maniyin sun zuba shi a kwalba sun halitta masa. Amma ka taɓa ji? Shin za su sami iko? Kai bal ba ma haka ba, kai lau aradu, da sun yi niyyar an yi arifu kuna haƙiƙatihi, a ce su san haƙiƙar yadda ɗigon mani yake ma, wa kaifiyata khalqi hilqatihi, da kaifiyar yadda Allah yake halittar shi kansa ɗigon maniyin ma, ba'da an khalaqa Allah ta'ala zalika, bayan Allah ya halicci hakan, ya halicce shi kansa maniyin, la ajazu anhu, wallahi ba za su iya ba, gajiyawa za su yi. Ballata na su ɗau maniyin su ce bari mu kuma mu kekkera mar yadda Allah ya ɗauke shi ɗin, ya sarrafa shi, ya jujjuya shi, an gane, ya ɗiga mar ido, ya ɗiga mar kunne, ya ɗiga duk dai. Malam ya ce wallahi su san haƙiƙa ma yadda shi kansa Allah yadda ya halicci ɗigon maniyin ma ba za su iya sani ba. To fal ajabu minka, ya ce abin mamaki da kake ba mu kai ɗan adam. Fal ajabu minka, abin mamakin da kake ba mu kai ɗan adam. Lau nazarta, da za ka yi kallo, ila surati insanin, surar wani ɗan adam, musawwarin, da aka suranta ta, ala ha'idan, a garu. Ka kallo wani hoto na ɗan adam da aka zo aka suranta shi a jikin garu. Ta'annaqan naqashu, da shi mai zanen nan, an gane ko, yayi mai ya kwalkwale wajen zana shi.
Fi tasawiraha shine ta'annaka, ya kwalkwale wajen me, wajen zana shi, hatta qaruba zalika, har wannan hoton ya kusa yayi daidai da min suratul insani, hoton wani mutum. Ai ana samu ka ganga kallon kai wannan mutumin malam ya zane 100% ya kwatanta zanen wannan mutumin da yake so ya zana. Wa qala an-naziru ilaiha, mai kallon wannan hoton zai iya cewa ka annahu insanu, wallahi inda ka san mutumin ko saboda me azuma ta'ajjubika, sai ka ga mamakin ka yana karuwa min sana'atin nuqashi, daga ainihin sana'an nan ta wannan mai zanen, wa hazqihi, da hazaƙarsa, wa hiffati yadihi, da raunin hannunsa. Dan hannun nasa in ba shi ma ya kware ba, in gan hannu kala kala ne, akwai hiffa yadda in ya taɓa ɗan kaɗan nan sai ka ga yayi daidai. Akwai wanda kuma hannunsa kakkaura ne, yana taɓa he kwambale, yana taɓa he gabza. Shi ko Allah ya hore mar hiffa, hiffar hannun ita kanta a hannun ne Allah yake halitta musu gwanin cewa wajen zana. Wata mami fidinatihi, da cikakkaifin tunaninsa. Wa azuma fi qalbika mahalluhu, sai ka ji ainihin girman wannan mutumin, darajar wannan mutumin, sai ka ga tana girmama a zuciyarka. Ma annaka, tare fa da cewa kai kanka ka san, an gane, ma annaka ta'lamu, tare da cewa kai kanka ka san fa anna tilka surata, cewa wannan hoto da aka yi innama tammat, ta fa tabbata ne, ta cika ne bisabaghi, an gane ko fenti aka samu, wala qalami, da alƙalami fa aka yi ta, da biro aka yi, wala yadi, da hannu, wa shay'un min zalika, wani abu daga wannan abun, laysa min fi'ilin naqashi, ba aikinsa ba ne shi kansa. Kawai abin da yayi zaka ga yayi amfani da su ainihin abubuwan zane ne, ina fatan an gane, su fenti da shauransu. Wala halqihi, ba halittarsa ba ne shi kansa, su fentin da ya ɗauko, su alƙalamin da menene, shi kansa ba shi ya ƙera su ba, ko duk ba nasa ba ne, duk ba shi ya ƙera su ba. Kai bal huwa min khalqi ghairihi, su fentin wani ne ya yi shi, ko su kalar, ko su biran, ko su garin, duk abun nan in kai nazari sai ka ga ba wani abu da ya halitta daga hannunsa shi kansa, shi dai kawai zanen ya iya, amma duk waɗannan abubuwan sarrafawar waninsa ne. Wa inna ma muntaha fi'ilihi, kawai ƙarshen aikinsa shi dai aljam'u, ko har haɗawa da ya rinka yi baina sabaghi wal hayidi, tsakanin waccan kalolin ko da fentin can da kuma garu, shine ƙarshen aikinsa shi. Amma duk waɗannan abubuwan ma da ya amfani da su, shi a karan kansa ba shi ya halicce su ba, don ba shi ya ƙirƙira su ba, ba shi ya yi su ba. Kawai shi dai aikinsa haɗa fenti a jikin garin nan, a kuma mai ala tartibin makhasusin, da wani jerawa da ya yi na musamman. Fa ya kasura ta'ajjubuka minhu, amma sai ka ga abin yana ƙara burge ka, ko sai ka ga abin yana ƙara burge ka, wa tasta'zimuhu, ka rinka girmama shi. Amma kuma gashi wai yau wa anta tarannudu fata, wai yau kana kallon digon mani alqazra mai wari mai doyi, an gane, kanat ma'dumatan, da can fa babu ita, babu ita, kawai ta samu. Fa khalaqaha khaliquha, Allanta mahaliccinta ya halicce ta, fil aslabi, a cikin tsatso ya halicce ta na maza, wata ra'ibi, da ƙirji na mata. Kamar yadda ya tabbata daga jikin tsatson ɗa namiji ake matso mani, daga jikin ƙirjin mata ake matso mani, sai su sauko sai a haɗa su. Sun ma'akharajaha minha, daga jikin tsatson nan da jikin ƙirjin nan aka matso mani nan ya fito. Fa hasana tashkilaha, amma kuma Allah ya zo ya kyautata tsarin su, wa qaddaraha, ya kaddara su, ma'ana ya gurgurda su. Fa hasana taqdiraha, ya kyautata gurgurda su. Wa sawwaraha, Allah ya suranta wannan digon maniyin. Fa ahsana taswiraha, ya kyautata suranta su. Wa qassama ajza'aha, ya rarraba juz'i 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 na wannan ainihin wato ita digon maniyin din, almutashabaha, wanda ta rinka kamanceceniya, ila ajza'in mukhtalifatin, zuwa wani yanki daban-daban daban-daban daban-daban. Fa ahkama izama, ya kyautata kasusuwan, fi arja'iha, inda ya kamata a sa su, goraban da ya kamata a sa su. Wa hassana ashkalaha, ashkala a'da'iha, ya kyautata launi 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 na gaban.
Wa zayyana zahiraha, ya ƙawata zahirinta, wa baɗinaha, da baɗininta, wa rattaba uruqaha, ya jera ainihin wato jijiyoyi, wa asabaha, ya jera ɓargo ɓargo ɓargo, waja'ala laha majaran, ya kuma sanya mata magudana a cikin jikin naka, ligiza'iha, kowane abinci ga inda yake bi, ga jijiyar abinci kaza an ka ci ga jijiyar da yake bi, abinci kaza in ya buga inda ya kamata ya bi, ga inda ya kamata ya bi, inda wani zai bi inda bai kamata ba, yanzu yanzu nan an kai ka asibiti. Liyakuna zalika, hakan Allah ya yi shi ne don hakan ya zamo sababa baqaiha, shine sababin wanzuwar wannan jikin naka. An gane, wanda da ba don wannan tsarin da aka yi ba, da wannan abincin naka da aka karkasa ma kowanne ga inda za a matse shi, ga inda zai bi, ga inda zai bi, ba za ka wanzu ba, da tuni ka tafi. Waja'alaha, ya sanya wannan digon maniyin din ta zama sami'atan mai ji, basiratan mai gani, alimatan masana, masaniya, ta zamo tana da sani, nadiqatan mai furci. Wa khalaqa laha adh-dhahra, ya halatta mata baya, ya zama shine asasan libadaniha, bayan ka shine wani tushe na jikinka. Wal badana, ya sanya ciki ga wannan digon manin duk da shi, hawiyan, shi cikin ga shine mai tattarewa, lil alati ghidha'iha, ga wata da'ala ta abinci, da duk abincin da zai kaci za ga ciki yake tafiya, a cikin ake markaɗe shi, an gane, a fitar da abin da ba shi da kyau, mai kyau ɗin kuma a rarraba shi. Warra'asa, ya sanya kanka jami'an, ya zamo shine mai tattarewa, li hawasiha, duk wani motsi da zaka ji a cikin jikinka ko a cikin cikinka daga kai kake ji. Jikinka duk abin da zai motsa a jikinka ne, don a jikinka aka yi su kunne, su ido da shauransu, inda kuma shi zai rinka ɗaukar duk wani motsi na jikinka. Sun matafakkar, to ka rinka tunani mana, fi ma ya hadusu, cikin irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake samarwa, yake fararwa, fi khalqil janini, a cikin halittar ɗan tayi, fi rahimi, a cikin cikin ainihin wato mahaifar mahaifiyarsa, fi zulumatin salasin, a cikin dubbai guda uku da Allah ya ba mu labari, duhu duhu kala kala har guda uku. Walau kashe falgida'a, da Allah wal gisha'a, da Allah zai yaye mana rufi, zai yaye mana murfin nan na wannan mahaifar. Wa mutaddal basara, da Allah zai ainihin wato ja idan mu magano abin da yake cikin wannan mahaifar. Lakana yara taqdida, da kaga yadda ake kera abu, da kaga yadda ake wata sawira, ake sawwara abin, ake tsara abin, ya zaharu alaiha shay'an fa shay'an, da kaga yadda yake bayyana, yake bayyana kaɗan kaɗan kaɗan, da Allah zai wa idan ka tsokaci ya buɗa ma shi, an gane, a zurfafa ma idan ka hango, an gane, ai ma hangen nesa ka hango, da kaga yadda Allah yake tsara abin, kaɗan kaɗan yake tsara shi. Wala yara al-musawwiru wala alatahu, an gane, ba kuma zaka ga wa yake surantawa ba. Al-musawwir kenan, ba za ka ga wanda yake so, sai dai ga abin kawai yana surantuwa, ba kamar yadda yanzu in mai drawing ya zo a jikin garu yana yi ba kana kallon sa, shi wancan ba za ka ga yadda abin yake surantuwa ba, ba kuma za ka ga alar da aka ɗauka ake mun markaɗa nan, a jujjuya nan, a jujjuya nan ba. Hasbunallah, subhanaka ma azama sha'anaka ya Allah, subhanaka Allah ma azama sha'anaka, subhanaka ma azamaka ya rabbi. Fa hal ra'aita musawwiran, shin ka taba ganin wani mai yin surar hoto, aw fa'ilan, ko mai aikata wani surar su hoto, la ya masu alatahu, da baya taba ta, baya jujjuya ta, da dai biran nan za ga yana aiki da shi. In kuma wanda ake yi da inji ne ma ya ga yana tattaba injin, ko da kwamfuta ne kuwa. Ka taba ganin wata hoto kawai yana surantuwa da kansa, subul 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 subul, ya ta babbayyana ba tare da wani ya tattaba shi ba? Kai ka taba gani? Wa masanu'ahu, ba tare da ka ga wane ne yake sana'anta wannan abun ba, wala yulaqi, kuma bai je ya taba shi ba. Kai ka taba gani? Fa subhanahu, ashe sarki ya tabbata ga Allah. Ma azama sha'ana, kai Allah madaukakin sarki sha'aninsa abun mamaki ne, shine ma azama sha'ana, kai sha'anin Ubangiji abun mamaki ne. Wa azhar burhanahu, kai ainihin wato hujjojin Allah bayyana sa abun mamaki ne, shine wa azhara, ɗin nan ta'ajjubi ne, haka zaka fassara. Kai ainihin wato hujjojin Ubangiji bayyana su abun mamaki ne, shine dan nan dukkan su ta'ajjubi ne malam. Hujjojin Ubangiji subhanahu wata'ala bayyana su abun mamaki ne. Sun manzur, yi nazari mana, ma'a kamalu qudratihi, ka kalli cikar ƙudurar Allah, Ila tamami rahmatihi, ka kalli cikar rahamar Allah, tausayin Allah. Fa innahu, domin saboda cikar kudurar Allah, saboda cikar tausayin Allah, fa innahu lamma daqa rahimu, lokacin da mahaifar ta kuntata, idan ta kuntata an sabiyi, tafi ƙarfin yaron, sannan yaron ya gama cika, yayi kiba, yayi bulbulu da shi a cikin mahaifar. Lamma kabura, lokacin da ya girma, kai fa hadahu sabila, kai nazarin yadda Ubangiji ya shirintar da yaron kuma tabarkin da zai fito. Da zarar ya girma, an gane, ita kanta mahaifar ta kuntata, ba za ta iya ɗaukarsa ba, to sai dai fito fili kuma, sai dai fito duniya ya wata karuwa yake so zai ci gaba da yi, ba a karuwa a cikin mahaifa. Sai Allah kuma ya shiryantar da shi yadda zai fito, hatta tana kasa, shi da kansa za ka ga ya juya ina cikin mahaifar. Ina fata an gane, sai ka ga ya juya kansa ya yo ƙasa, wanda kuma da kansa a sama yake fa, ƙawahuwansa a ƙasa, haka za ka gani a takura ciki. Amma daga baya kuma Allah sai ya juya mar, ya juya mar, sai kansa ya yo ƙasa. Sai ka jana cewa har yanzu kansa bai yo ƙasa ba, ta gamu da matsala, sai an je asibiti an yi bincike. Wan kalaba, sai ka ga ya juya. Wata hayya lil khuruji, sai ya fara shirin fitowa. Wata harraka, sai ya motsa, sai a ce ina naƙuda ta zo. Wa kharaja min zalikal madhiqi, sai ya fito daga wannan kuncin, ya gaji da shi. Allah ne yake tsara masa. Wa dalabal manfaza, sai kaga yana neman inda zai fito. Sai kaji an ce haihuwa, sai ta murɗa mata, sai ihu, sai kuka, an gane, sai naƙuda. Ka annahu aqilun, Allah yana nuna mana nan inda ka san yana da hankali, basirun, inda ka san yana da basira, bima ya hataji ilaihi, da abin da yake buƙata. Babu wanda ya tsara mar a cikin waye gaya mar, ba Allah ne shirintar da shi ba, ya motsa shi, shikenan a wannan ranar sai ta yihu. A ranar da Allah ya nufi ya fito din, an gane, zai fito don ya ci gaba da girma a gidan duniya, Allah ne zai tsara mar. Sai ka ji an ce wancan ta haihu, bul bul, sai ka ji ya fito. Duk wannan baka nazari, cikar rahamar Allah ne da tausayin Allah, saboda inda zai bar shi ya girma a cikin ta, mutuwa za ta yi, ita kuma cikin fashewa zai, shi kuma ba zai iya jin daɗin rayuwar ba. Sun malamma kharaja, sannan kai nazari mana lokacin da ɗan adam ya fito ɗin kuma, wa hataja ila giza'i, ya buƙatu zuwa abinci, kaifa hadahu, yaya Allah ya shiryantar da shi ilal tiqami sadai, zuwa ya karɓi nono. Kai ka shiryantar da shi ko iyayen ne suke gaya mara an ya sama a lokacin a ce ma karɓi kaza, ci kaza, sha kaza, kawai ya gaji carab ya karɓi nono. Sun lamma kana badanu, yayin kuma da jikinsa ya zama a daidai wannan lokacin sahifan, mai rauni ne sosai, la yahtamilu al-aghdhiyata al-kasifata, ba zai iya ɗaukar abinci masu nauyi ba. Ka ji an ce bai abinci mai nauyi? Kai fa dabbara lahu, kai nazarin yadda Allah ya tsara masa, an gane, fil labanin ladifi, nono, nonon ma shi kansa ladif, an gane, siriri sosai. Za ga da wahala in ka taba nonon ka ji mana bai da kauri ko kaɗan, shi ma ladif, ina fata an gane, mai laushi sosai aka saka mar. Almustakharaj, sai ka ga yana fitowa bainal faras wa dami, tsakanin tumbi da jini, nono fa yake fitowa. Abinda ta ci ne fa Allah yake markaɗe shi fa, an gane ko? Eh, jini fa ne da su tumbi fa, su Allah yake fa matso wannan farin nonon, ka gan shi kuma ba jini ba tumbin, fari kal, daga shi Allah yake matsowa. Kai, subhanaka ma zama shanaka ya Allah. Allah ina da girma malam. Sa'igan halisan, ka ga nono malam mai ainihin saukin sha, halisan tatacce garau garau malam. Kai ba ka taba jin dan wani dugu-dugun jini a ce gashi mai jajajaja ba, wataƙila ba gama tace shi ba ko da jini jini ko. Sa'igan malam mai saukin sha, halisan gare gare, inji Ubangiji. Haka malam Allah ya ba mu labari. Wa kaifa
Malam, yadda suka ce kafin ya fito sai ruwa ya fito tukuna.
To ka ji ko?
Sai ya sha ruwan, sai ya sha ruwan, sannan kuma sai nono.
To nonon ya biyo baya.
Ya ɗumi.
Sai yasa ba damu da bashi ruwa ba ma. Wa kaifa khalaqa sadayaini, kai nazari mana yadda Allah ya halicci nonon su kansu na matan da Allah da ƴaƴanmu da mu halittar Allah take tsotso. Wa jama'a fihi mallabana, ya kuma tattaro nonon ya zuba a cikin wannan nonon. Wa ambata minhuma hulmataini, ya fitar da waɗansu kafofi guda biyu a jikin nonon. Waɗansu 'yan kafofi ne haka, waɗansu 'yar fata-fata, an gane, 'yar kankanuwa, ala kadari zaka ganta gwargwadon, an gane, ma yan ɗabi'u alaiha fama sabi, ba yi ta katuwa ba, gwargwadon bakin yaron aka yi ta.
Ba a yi ta yadda ba zai iya karɓa ba, an gane ko taimaka kankanta ko taimaka girma. Faƙaddara hulmata, sai Allah ya kaddara ya gwargwada wannan ɗan nama naman ala qadari fatahatil fami, gwargwadon buɗin bakin yaron. Summa fataha, sannan Allah ya ƙara buɗawa fi hulmata sadai, a shi wannan fatar, a wannan ɗan tozon fatar shi kansa nonon faƙaban, sai Allah ya ƙara fitar da wata ‘yar kafa ce, ‘yar kafa ce, sai ka ƙara gwalewa za ka ganta ‘yar mitsitsiya ce, dayyikan jiddan, kuntatacciya ce sosai. Hatta ka san hikimar haka, hatta la ya kharuja labanu minhu, dan kada nonon ya rinka fitowa da ya rinka zuba sharararararara, da ya zama matsala, ya zama masa matsala. Ka taba ganin yana zuba? Sai yayin da suka tsotsa, illa ba'da al-massi, sai yayin da suka tsotsa, sai ka ga tadarijiyan, in suka tsotsa din ma baya tawwa bul ya rinka cika mabaki, sai ya sa shi amai, an gane ko, sai ya sa shi tumbudi, sai ya sa shi menene, an gane, shakewa da shauransu, sai ga yana fitowa kaɗan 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 kaɗan, shine tadarijiyan, tadarijan, kaɗan kaɗan. Fa inna difla, kaga yaro, la yadiqu minhu, ba zai iya samun wannan nonon ba illa qalila. Haka za a gani, za ga yana tsotsa, ba zai fito da ƙarfi ba, sai in yaro ya fara girma ne ma shine za ka ga yana matso shi da ƙarfi. Amma a san da aka haifar za a ba shi da ƙwarin da zai tsotso shi da ƙarfi, kaɗan kaɗan za ga yana zuwa mar. Malam yi nazari in ji malam, kaifa summa kaifa hadahu Allah, yi nazari yadda Allah ya shiryantar da shi ilal imtisasi, zuwa tsotso din, hatta yastakhrija, har wannan nonon ya fito, min zalikal madiqi allabana allabanu alkathiru, ay hatta yastakhrija min zalikal madiqi allabanu alkathiru, shine fa'ilin, har nono mai yawa ya rinka fitowa daga wannan yan kafa din kuntatacciyar, yayin da shiddatul ju'i, yayin da yake tsananin jin yunwa. In yayin da yake tsananin jin yunwa ne zaka je yana matsa shi ma din da ƙarfi, yake jana cewa kai yaran nan yana matso shi sosai, suna ji. Allah ne ya shirantar da shi yayin da yake jin yunwa. In ba jin yunwa ya ga yanga yake, sai ka ga a hankula yake dan tsotso, baya damuwa. Amma yana jin yunwa, yadda kuma Allah zai kaddara mar ya shiryantar da shi matso da ƙarfi, yadda zai gaggawa ya sha ya ƙoshi, aikin waye? Subhanaka ma zamaka. Sun manzur, ka yi duba mana, ila adafihi, zuwa jinkan Allah, wa rahmatihi, da tausayin Allah, wa ra'afatihi, da ainihin tausayi na ƙarshe da Allah yake da shi. Kaifa akhara, dan Allah kai nazari mana yadda Allah yake jinkirta khalqal insa, halqal asnani, halitta haƙora, ila tamamil haulaini, sai shekara 2. Ka taba ganin yaro an haifar da haƙora? Ran da aka haifar da haƙoransa fes babu. Allah sai ya jirkinta fito da haƙora sai ya shekara 2. Saboda me? Li'annahu fil haulaini, domin a shekara biyun nan, la yatagadda, ai baya wani cin abinci, illa bil labanin, sai nono, ba da buƙatar haƙora, tsotso ake ko. To inda za a samu haƙoran, garba mata cizo zai rikai. Sai yasa daga ran da ya fara gartsa cizo yayi shi ake. Daga ran da yaro ya fara gartsan nonon mace, sai ka ce ya girma, a yayi shi, ya yi haƙori, ina buƙatar mai tauri ne a sannan shi kansa. Fa yastaghni an sinni, a wannan lokacin ya wadata, ba buƙatar haƙora mala. Wa idza kabira, amma idan ya girma, lam yuwafiquhu labanu sakhifu, nonon can mai raunin can ba zai dace da shi ba, in an bashi ma ba zai kiba ba, ba zai karɓa ba. Wa yahtaju, a wannan lokacin yana da buƙatuwa ne, ila da'amin, zuwa abinci galizun mai kauri. Wa yahtaju da'amu, a lokacin kuma abincin shi kansa yana da buƙatuwa, ila lamadgi, zuwa tattaunawa, wa dahani, da nikawa. Ai dole haƙora ne suke nika shi da ainihin mai harshe, a haɗu a rinka matsatsakawa, a tattauna, sai a zuba shi ciki. Shine kan kaje kai ma zai fi digesting, nan da nan zai markaɗe. Amma in kana sakawa muƙwal, kana sakawa makwal, kana sakawa makwal, daɗewa zai bai ga ainihin wannan nan narke ba. Yanzu sa nama a bakinka kawai, haɗe haɗe, daɗewa zai a cikin ka bai narke ba. Amma sai sa aka sa ma irin su naman nan, ka sha wahala, ka tattauna shi, ka tattauna shi, ka tattauna shi, ka markaɗe shi, sai ka wurga. Haka aka sisa a lokacin to aka yi haƙora. Fa ambata lahul asnana, sai sa sai Allah ya fito man da haƙora fi waqtil haja, kaji ba, lokacin da yake da buƙatuwa. La qabalaha, ba kafin buƙatar ta ba, wala ba'daha, ba kuma bayan buƙatar ta ba, daidai lokacin da ya fara buƙatar, daidai lokacin zaka ji haƙora sun fara fitowa, ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yana gama haɗa su, sai ka ji an ce an yaye shi. Fa subhanahu, Kai, tsarki ya tabbata ga Allah. Kaifa akhraja tilkal izama saliba, yadda ya fitar da kasusuwa dirka dirka, kasusuwa masu ƙarfi, fi tilkal laffatil layyina, a ainihin wato laffa shine me a tuna mun mana dadashi, a dadisa masu sauƙi. Dadashin shi kansa layyin ne ai a lokacin, ai mai laushi ne dadashin, ba mai ƙarfi ba ne. Sai kaga bul haƙori ya fito, bul haƙori ya fito. Sun mahannana qulubal walidaini alaihi. Kai, ga wata hikimar ta Allah, sai Allah ya ƙara sanya soyayyar zukatan 'ya'yansa a gare shi, zukatan ɗansu a gare shi. Iyayen nan da uwar da uban, sai kaga suna tsananin son wannan yaro, suna tausayinsa. Dan me? Lil qiyami bi tadbirihi, dan su tsaya wajen kulawa da shi, fil waqti alladhi kana ajizan, a lokacin da shi ba zai iya kulawa da kansa ba, a lokacin da ya ajizan, shi ya gajiya, an tadbiri nafsi, ba zai iya tsara kansa ba. Su za su jujjuya shi, su za su yi mar wanka, su za a yi mar wanki, shi za a yi mar menene. Duk a lokacin nan Allah zai sanya wa iyayen tsananin son yin hakan. Falau lam yusallit Allahu rahmata, da Allah bai ɗauko wannan tausayin ya sallada shi ba ta ƙarfi da yaji, Allah yake cusa shi ala qulubihima, a zakatan iyayensa, ai la kana difulu, da shi yaron ya zama a ajazal khalqi an tadbiri nafsihi, da duk duniya ba wanda ya fi halitta mafi gajiyawa ga yadda zai tsara kansa, wurin ba zai iya ba. Amma sai ga ta ƙarfi da yaji suna son sa, soyayya za a zuba, wanda in wani ne wanda yake gefen su ba ruwansa da shi, za ga baya tausayin sa, ba ruwansa da shi, saboda ba shi ya haifar ba. An gane, ba a samar wannan tausayin ba. Amma su da suka haifar, sai Allah ya zuba masa tausayi da za su kula da shi har ka taso. Sannan duk ka tashi ka girma ka yana irin wannan ni'ima da Allah ya ma, da ake jero ma. Duk da kana wannan tunanin, da ka ga girman Allah mala. An gane, da baka je ka saba Allah ba, da ka ji nauyin Ubangiji subhanahu wala, da ka nutsu wallahi. Amma ka gaba a wannan tunanin. Sun Manzur, ƙara nazari mana, kaifa razaqahu al-qudrata wat tamyiza, yadda Allah ya bashi iko shi yaron, wat tamyiza, ya fara bashi mayyaze abubuwa, wal aqala, yadda kuma ya bawa yaron hankali, wal hidaya, ya rinka bashi shari'a tadrijan, da hankula ne, ba a lokaci guda ba ne, hatta balaga, har ya balaga, wata kamala, har ya cika, fasara murahiqan, ya zama murahiki, shine matashi, ya fara dan tasowa, sun mashaban, sannan ya zama saurayi, ana nan ana nan, sun makahalan, sannan ya zama gwarzo, sun mashaihan, sannan ya zama dattijo. Sannan kuma duk da haka in ma kafuran, sai Ubangiji ya mai da shi ko dai ya zama mai butulci akan wannan ni'imomin da duk Allah ya kero masa, wa imma shakuran aw shakuran, ko kuma ya zama mai godewa Allah. Allah ka sa mana daga ciki. Bayan da an gama wannan fa, sai kaga kuma ya ƙara mai da shi ɗayan biyu ne. An ya gama cika, ka girma, sai ka dawo kawai shi kenan ka butulcewa Allah, ka ta cin mutuncin addinin Allah. An gane, kai ta cin mutuncin malam ni'imomin da Allah ya ma, duk ya manta da wannan. Ko kuma Allah sai ya man nutsuwa, ya sanya shi mai yawan godiya zuwa ga Allah, mai yawan biyayya zuwa ga Allah. Duk abin da Allah ya ce zai yi, duk abin da Allah ya ce zai yi, shine shakuran malam. Allah ka sa mana ciki. Mudi'an, ko dai Allah ya sanya shi mai biyayya ga Allah, au asiyan, ko mai sabo. Muminan, bayan fa duk an gama wannan, sai kuma ya zama ko dai mumini, au kafiran, ko kafiri. Tasdiqan, dan gazgatawa ne wannan. Duk hakan haka suke faruwa, duk halittar duniya haka take faruwa, ko ya zama mumuni ko ya zama kafiri. Duk wannan neman da Allah ya masa, saboda tabbatar da maganar Allah da Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri, wasu lokuta sun zo wa dan adam, amma lam yakun shay'an mazkura, a daidai wannan lokutan da suka zo mar ba a san da shi ba. Da shine wannan bayanin ne, tun yana nufatun ma'aduma, babu ita, aka kirkire ta, aka matso ta daga tsatso, daga ƙirjin iyayensa, aka fito da ita, aka ɗiga ta cikin mahaifa, aka yi ta wannan takariri da muka yi bayani. Inna khalaqna al-insana, gashi nan shine Allah ya ce mun halicci dan adam min nutfatin, daga maniyyi amshajin da muka cakuɗa shi na tsatsan ma namiji da ainihin ƙirjin mace, muka hada su muka cakuɗa su, faja'alnahu nabtalihi, muka rinka jarrabarsa, faja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi mai ji mai gani. Duk shine bayanin nan da muka yi ma, yadda aka ɗau maniyin aka zuba shi cikin mahaifar, aka zo aka sanya shi mai ji mai gani. Inna hadainahu sabila, sannan mu muka shiryantar da shi bayan ya girma. Abubuwan nan da aka kan shiryantar da shi tun daga tsotson nono, tun daga cin abinci, tun daga kaza, ya zama mai maizi, ya zama yana gane dama da hagu, har ya girma, har ya girma. To da ya girma kuma mu muka ainihin shiryantar da shi, ko dai ya gode mana akan wannan ni'imomi da muka yi masa, au kafura, ko ya butulce mana. Dan na ganin mu tsaya ana.
Nan ne inda ya kasanta za sai wa idza arabta tariqal fikri fi nafsika. To idan ka san hanyar da za ka yi tunani akan kanka, a nan an gama da kai, ga hanyoyin da aka baka ka rinka wannan tunanin. To fa tafakkar fil ardi, sai kuma ka dawo tunani akan doron ƙasa, wannan doron ƙasar tamu, an gane, allati hiya maqarruka, wacce ita ce maƙarra, mazauninka, kuma sai ka zo ka fara tunani akan ta. Summa fi anhariha, sai ka fara tunani a ƙoramai, ƙoramai da Allah ya yi na wannan ƙasa tamu, wajibaliha, da duwatsunta, wa ma'adinaha, da gurabanta da ake zuwa a kwakulo zinarai. Sun martafa aminaha, sannan da bayan ka gama fa da inda Allah ya zaunar da kai ɗin nan, sai kuma ka daga ila malakutus samawati, sai a tafi sammai bakwai, sarautar Allah, an gane, eh, sarautar Allah da take sammai bakwai. To sai mu tashi fanzur ilal ardi din, na fata an gane, eh, sai mu tashi fanzur ilal ardi inda ya kamata nan, na ganin nan ne madigar inda ya kamata mu tashi. Malam yake nuna ma, yana jero ma duk wannan dan wani haske ne yake ba mu. Kaga bayan ka gama da kanka, dan kanka ne ya kama daga bara, ba tafi kusa da kai ba, waɗanda wannan duk suna nesa da kai. Bayan ka gama da kanka, sai ka dawo inda Allah ya zaunar da kai, kai nazarinta. Bayan ka gama, ya ka tafi zuwa sama, ka ga ɗirka ɗirkan halittun Ubangiji da sun linka ka, sun fika su ma, kai ta nazari a ciki, sai ka ƙara sanin girman Allah. Kullum ka rinka subhanaka ma'azamaka, subhanaka ma'azamaka, dan duk abin da zai rinka bayuwa zuwa gare ka kenan. Kai Ubangiji, girman ka akwai ban mamaki. Kai Ubangiji, girman ka akwai ban mamaki. Kai Ubangiji, girman ka akwai ban mamaki. Sai imanin ka ya rinka karuwa, an gane, da soyayyarka ga Ubangiji subhanahu wataala sai ta rinka karuwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka dan falalarka, dan jin kanka, dan rahamarka, ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka, ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka. Allah ka ba mu ikon cikawa da imani, ka raba mana duniyar nan lafiya. Fitintunan nan da suke bujirowa, Allah kai mana maganin su. Allah, duk wani wanda yake so ya fitine mu, ya fitina addinin mu, Allah kai maganin sa. Allah, duk wani wanda yake so ya fitine mu, ya fitina addinin mu, Allah kai maganin sa. Allah, duk wani wanda yake so ya fitine mu, ya fitina addinin mu, Allah kai maganin sa. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji, kai ne ubangijin mu. Allah, ka san halin da muke ciki. Ya Ubangiji, an fitine mu. Ya Ubangiji, an samu a gaba. Ya Ubangiji, an takura mana. Ya Ubangiji, mun rasa yadda za mu. Idan baka kawo mana ɗauki ba, Allah, babu yadda za mu. Allah, ka gaggauta kawo wa ainihin wato musulman wannan ƙasa tamu da shauran musulman duniya ɗauki. Allah, Allah ka kawo wa arewa ɗauki. Allah, Allah ka kawo wa arewa ɗauki. Allah, an takura mana. Ya Ubangiji na Allah, mun rasa yadda za mu. Ya Allah, ya Ubangiji na, kai ne ubangijin mu, anta rabbuna. Ya Ubangiji, anta rabbi wa ana abduka. Allah, Allahumma anta rabbuna wa nahnu abiduka. Allahumma anta rabbuna wa nahnu abiduka. Allahumma anta rabbuna wa nahnu abiduka. Allahumma faghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك.